من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض، فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. Luqmanul Hakim, babban waliyin nan, ya ci gaba da ma ɗan shi nasiha bayan wannan ayoyi biyu da Allah subhanahu wata'ala ya ma mutum umarnin ya bi iyayensa ya kyautata musu. To Allah subhanahu wata'ala kuma zai ci gaba da ba mu labarin wa'azi ko wasiya ko nasiha wacce Luqmanul Hakim ya ci gaba da yi ma ɗansa, cewa ya bunayya, ya kai ɗana. Wannan nasiha ta biyo bayan tambayar da shi ɗan ya yi ma shi Luqmanul Hakim, ma'ana mahaifinsa kenan, bayan ya mashi wasiya ko wa'azi da sunan cewa ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, kada ya haɗa Allah da wani abauta. Ya ci gaba da mai nasiha cewa akwai ranar tashin kiyama, ranar hukunci, kuma faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In mutum ya zo da aikin alhairi daidai da ƙwayar zarra, Allah zai zo mai da shi. In ma na sharri ne da ƙwayar zarra, Allah zai zo mai da shi. To sai yake tambayar mahaifin shi, shi ɗan, to yanzu baba, idan zunubin ƙanƙanta shi ya kai daidai da ƙarami ne fa? Shi ne ce mashi, to ya bunayya, ya kai ɗana, innaha, shi wannan zunubi ko aikin lada, in taku misqala habbatin min khardalin, ko da ya kai daidai da ƙwayar komayya, mana ƙwayar zarra, ko mai ƙanƙantar shi, kuma ya kasance fatakun fi sakharatin, ya kasance yana cikin falalin duwatsu, kan dutse ko tsakiyar dutse, ko a fafa dutse a sa can cikin duwatsu, aw fi samawati, ko a sama wannan aikin yake na lada ko na zunubi, aw fil ardi, ko a nan ƙasa yake. Sai ce to ranar lahiran nan ya'ti biha Allah, Allah zai zo da wannan aiki na lada ko na zunubi. Inna Allah, hakika Allah, duk da ya ce maka zai zo da aiki na mai kyau ko mara kyau daidai da ƙwayar zarra, to shi fa Allah latifun, mai rangwame ne, kuma khabirun, mai ba da labari ne ga ayyukan bayinsa mai kyau ko mara kyau. Na'am.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. Luqman Hakim ya ci gaba da yi ma ɗansa wa'azi da wasiya cewa ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis sala, ka tsai da sallah. Wannan yana daga cikin abubuwan da iyaye ya zama wajibi su kula da al'amarin 'ya'yansu. Lallai farko a kula da sallah. Farko nuna ma yaro sallah shine zai ƙara nuna ma yaro akwai Allah, waye ake bauta ma Allah. Ka nuna yaro lalle kada ya bauta ma wani abu ba Allah. To kuma aqimi sallah, ya ce lalle ka tsaye da sallah, ka kula sallah, wa amru bil ma'ruf, kuma ka kasance mai horo da alkhairi, wa naha anil munkar, sannan kuma mai hani da abin ki. Kamar yadda Allah yake umartar mu a cikin Alkur'ani mai girma, wala takum minkum ummatun, lallai dole ne ya kasance a cikin ku akwai wasu mutane, ya'muruna bil ma'ruf, suna wa'azi, suna horo da alkhairi, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani da abin ki. Dole ne, in ba ya haka ba to al'umma za ta halaka. Kuma kamar yadda ya sha faɗi a wurin karatunmu na yau da kullum cewa kada ku ce malamin da yake zama yana hura lasifika yana karatu wai shi ne zai wa'azi, shi ne kaɗai zai umarni da alhairi, wai shi ne kaɗai zai hani da abin ki. A'a, ba haka ba. Daidai abin da ka sani na abin da Allah ya ce, to kai ma kai horo da alhairi. Daidai abin da ka sani na abin da Allah da manzansa suka ce, to lalle kai hani da abin. Kada ka ga wani abu ana yi wanda bai da kyau, Allah ya hana, kai shiru ka ce kai ba malami ba ne. To in dai ka sani, to Allah zai tambaye ka game da wannan. Ka ɓoye ilimi mai amfani baka sanar da mutane ba. Saboda kun ga wannan yaro ƙarami ne, ƙaramin yaro ne, yanzu ake koya mai ilimin, yanzu ake ba shi karatun, amma ana ce mashi lalle ya horo da alhairi kuma ya yi hani da abin ki. Sannan ya yi mai babban horo, ya yi mai babban wa'azi, ya ce wasbir ala ma asaba, lalle ka yi haƙuri, ka zamanto mai haƙuri game da dukkan abin da ya same ka. Ina ce kun ga abin da ya same ka, kun ga abu ne dai mara daɗi, ma'ana duk abin da ya same ka mara daɗi ka yi haƙuri. Cewa dama dole ne mutum yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Lalle wajibi ne ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sabru inda sadamatul ula, mutum yi haƙuri sa'a faɗuwar farko. Da abu ya same ka to kai haƙuri, ka fawwala ma Allah, inna Allah yuhibbu sabirin, lalle Allah yana son masu haƙuri. Wannan abubuwa da Luqmanul Hakim ya gaya ma ɗansa tun daga maganar shi ta farko na cewa ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani abu, da har ya zuwa inda yake mashi wannan wa'azi na wannan ayoyi guda biyu, da wannan horo da sallah, umarni da aikin alhairi, hani da abin ƙi, da kuma yin haƙuri akan abin da ya same ka. Ya ce mishi inna zalika, hakika wa'innan abubuwa da kaji na lissafa maka, min azmil umur, suna daga manya-manyan al'amura. Idan ka riƙe su to insha Allah za a sami Allah yanda ake buƙatar shi. Na'am.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Luqmanul Hakim ne har yanzu kun ga can ya ce mashi yi ma wa'azi da wasu abubuwa ko min azmil umur, nan kuma zai mai wa'azi da waɗansu abubuwa ne wanda mu mutane ɗaukar su muke ba komai ba, wanda kuma waɗannan abubuwan su suke aukar da mutum da wuri-wuri cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Abinda Luqman Hakim yake faɗan shi wasiya da wa'azi shine wala tusair haddaka linnas, kada ka ringa ɗaga wa mutane kai, ɗaga wa mutane kai, fisge fisge, wai kai malam, ka ringa ɗaga kai, fisge fisge, wai kai ranka daɗe, fisge fisge, wai kai sarki, fisge fisge, wai kai mai kuɗi. Duk abin da ka samu kanka a cikin wannan, kada ka zama mai ɗaga kai ga mutane. Wala tamshi fil ardi marha, kuma kada ka ringa tafiyar takama, tafiyar girman kai a bayan ƙasa.
Da ganin tafiyar girman kai akwai ta. Shi ko duk mai tafiyar girman kai ma Allah tsine mai yake tun kafin ya gama tafiya. A wata ayar Allah yana kiran mai tafiyar girman kai, mai girman kai, Allah yana ce mashi: wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Wai me na girman kai? Kai dan adam, ka daina girman kai a bayan ƙasa. Innaka lan takhriqa al arda, wai irin wannan tafiyar da kake ta girman kai, wai idan ka taka ƙasa zaka iya ce ma ƙasa ta tsage ne ta tsage? Wannan daga kan da kake kana fuske-fuske, wai za ka sa girman ka ya wuce girman duwatsu ne? Girman ka ne na da inda kanka yake haka yake. To me na fuske-fuske? Wannan ba wani abu ne wanda ya wuce girman kai, kuma Allah subhanahu wataala ya tsine wa mai girman kai. Ya ce a kada ka dinga tafiyar girman kai a bayan ƙasa, saboda shi inna Allah, shi Allah maɗaukakin sarki, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai jiji da kai, mai girman kai, mai alfahari a cikin mutane. Da kun ga wannan wa'azi ne yake mai babba. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa na hadisi, duk wanda yake da girman kai daidai da ƙwayar zarra, to ba zai shiga aljanna. Girman kai, ka san kuwa ai mai matsayi ke girman kai, ai isasshe ke girman kai, ai wanda ya kai a komai shi ke girman kai. To duk isasshe a duniya akwai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa, shugaban manzanni, bin ka dole, san ka dole, daga Allah sai wa? Sai manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi duniya da abin da ke cikin ta domin shi. Allah subhanahu wataala shi zai ba maqamal mahmud ranar kiyama. Allah shi zai ba ceto ranar kiyama. Shi kaɗai ya isa ya magana da Allah ranar kiyama. Allah zai raba lahira biyu, ya ce na baka rabi, ni kuma na riƙe rabi, ni na ɗau ɓangaren gafara, kai kuma ga ɓangaren rahama nan, ka je if'al ma shi'ta fa innaka maghfuru, yi abin da kake so na gafarta maka. Shi za a ba liwa'ul mahmud. Shi ne duk halittun Allah tun daga mala'iku har ya zuwa dabbobi, kowa sai ya gode mai ranar lahira. Me wannan isa, me wannan kasaita, me wannan matsayi, duk da wannan amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kaskantar da kai a cikin bayan Allah. Saboda me? Annabi yana ce masahabai: ana a'lamukum billahi wa atqakum bi, wallahi ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron shi. To saboda haka lallai mai hankali akan girman kan nan. Muna ɗaukar girman kai kamar abin wasa, amma shine abin da yake gaggauta jefa mutum ranar kiyama a wuta sanda ba ma za a gan shi ba. Na'am.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waqsid fi mashika inna ankara al-aswati hamir. Luqman al-Hakim ya rufe wasiyar shi ga ɗan shi da cewa waqsid fi mashika, ka daidaita a cikin tafiyarka. Can an ce wala tamshi fil ardi marhan, kada ka dinga tafiyar taƙama a bayan ƙasa, to ka daidaita tafiyarka. Kada ka dinga tafiyar taƙama, kuma kada ka dinga tafiyar bazar-bazar kamar mahaukaci. Normal tafiya ta mutum mai kaskantar da kai, normal tafiya ta mutum wanda ya san abin da yake yi, wanda da ka wuce an san wannan ba girman kai yake ba, ba kuma tafiya yake irin ta mahaukata. Sannan waghdud min sautika, idan za ka yi magana ka sassauta muryarka, kada ka zama mai ihu a cikin mutane, kada ka zama daga nesa ana jin sautinka kana magana da ƙara sai ka ce jaki. Shine ce inna ankaral aswati, a ce ya ce haƙiƙa a cikin maganganu ko muryoyi wanda ake magana da su a cikin duniya, to babu murya mafi abin ƙi wanda aka fi ƙinta a rayuwar duniya, ya ce to ita ce la sautul hamir, wala ita ce murya ko kuma ma'ana murya irin wacce jaki yake. Ko daga nesa ka ji kukan jaki, To ka san wancan jaki ne. Duk wani mutumin da aka ce ma jaki, ya kasance wani a irin dabba ne wanda duk wanda Allah subhanahu wata'ala zai mai mummunan zagi a cikin Alkur'ani, sai ka ji ya ce mashi jaki. Da an ce ma jaki, shikenan an gama zagin ka, shikenan ka kai ƙarshe kenan. Na'am.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
أولم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات والأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Allah yake kiran mutane gaba ɗaya. Awalam tarau, shin ba ku gani ne? Annallah, cewa shi Allah, sakhara lakum ma fi samawati wal ard. Allah maɗaukakin sarki shi ya hore maku ma fi samawati, abin da ke cikin sama, wa ma fil ardi, da kuma abin da ke cikin ƙasa. Me na sama wanda Allah ya hore mana, wanda Allah subhanahu wataala da yi mana wannan maganar takaitacce ne sahabbai suka gani a zamaninsu. Allah ya hore ma ɗan adam sama, amma me sahabbai suka gani? Ba su ga komai ba. Kawai abin da suka gani, Allah ya hore mana rana ta fito daga sama, ta fito ta busan mana da abin da muke so, ta fito ta amfanar da shukokinmu. Allah ya hore mana wata ya haska mana gari da daddare, sannan kuma ya amfanar da shukokinmu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya hore mana sama a wancan zamanin ta hanyar da yake zubo mana da ruwa daga sama. Shi ne kaɗai abin da sahabbai suka gani. Amma yanzu sararin samaniya ta zama mallakin mutum. Was-sama'i zatul hubub, da Allah yake rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi, wace hanya sahabbai suka gani? Ba su ga wata hanya ba, sai dai wacce kawai suka gani a me? A cikin zukatansu, wanda Alƙur'ani yake faɗi cewa mai wa shamsu tajri la mustaqarr laha ko zalika taqdirul aziz al alim. Ga rana nan tana tafiya akan falakinta. La shamsu wal qamar ko la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wa laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahu. Ga rana nan da wata, kowanne yana tafiya ne a sama akan falakin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa. Amma me sahabbai suka gani? Ai mu ne muka gani Allah ya hore mana da sararin samaniya. Duk wanda ke jin rediyo a iska yake jinta, sararin samaniya ta hanyar nan wannan gidan rediyo yake ba da wannan sautin ana ci. Wannan waya da ake magana da ita, ta sararin samaniya hanyoyin wannan waya suke tafiya. Sannan ga jiragen sama, sannan yanzu ga abubuwa nan da yawa, missiles da ake harbawa. Yanzu misali, ƙasa sai ta ce ka a keta mata sararin samaniya ta, duk abin da ya keta zan harbo shi. Yanzu ba gashi nan ana gani ba? Gashi nan ana gani. Saboda haka mu waiwaya mu gane cewa lalle Allah ya sauwaƙe mana sama wal arda, Allah ya sauwaƙe mana ƙasa. Za mu haƙi ƙasa mu yi bulo, mu haƙi ƙasa mu yi gini. Allah kuma ya sauwaƙe mana ma fil ardi, abin da ke doron ƙasa. Yanzu ka duba girman raƙumi, da ka sa mai akala, ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 5 zai iya jin shi. Ka duba ƙarfin doki, amma yanzu da ka sa ma doki linzami za ka sarrafa shi, ƙaramin yaro za ga yana jan doki. Ma fil ardi. Ka duba girman saniya, yanzu yaro ƙarami sai ka ga yana sarrafa saniya. Mutum musamman wa'inda 'ya'yan mahauta ne, wa'inda 'ya'yan mahautan nan suna sarrafa shanu, ana ganin su. To saboda haka ma fil ard, yanzu ga mutum ana jin tsoron zaki, mutum zai je ya kamo zaki yana renansa, yana kiwonsa. Ana tsoron damisa, mutum zai je ya kamo damisa, ga ta nan a keji yana sarrafa ta yadda yake so. Kura kaga ana yawo da ita, ɗan ƙaramin yaro yana sarrafa ta.
Wane ne ya sauwaƙe muku abin da ke doron ƙasa? Allah. Wa asbaga alaikum ni'amahu. Sannan gashi nan Allah ya yalwata muku, ya yada muku ni'imominsa. Ni'imomin nan zahiratan wa batinatan, na zahiri ga su nan muna gani, na baɗini kuma ga su nan da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha. Idan kuka ce za ku zo ku lissafa ni'imomin Allah, ba ku iya ƙididdige su. Ni'imar Allah a gare ka, ya kai ɗan adam, wallahi ba su ƙididdige. Wa minan nasi, amma zaka ga duk da haka akwai wasu daga cikin mutane, man yujadilu fillah, wanda zai ringa jayayya a cikin sha'anin Allah. Yana jayayya da annabawa, yana jayayya da malamai, bi gairi ilmi, ba tare da wani ilimi ba, bai da wani ilimi sai jayayya ta molanka kawai. Wala hudan, kuma babu wata shiriya da ta zo mashi daga Allah. A tsabar tsiya ce kawai shedan yayi mai rawani, yana jayayya a cikin sha'anin Allah. Wala kitabin, yana jayayya a cikin sha'anin Allah ba tare da wani littafi saukakke muniran mai haska mashi abin da yake jayayya a kai ba. Ko babu? Akwai. Duk kafiran da suka yi jayayya da annabawa, da ilimi suka yi, da hujja suka yi, da wata shiriya suka yi? A to Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'imar da kuma mun zo muna jayayya da shi. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Allah ke cewa wa'innan masu jayayya a cikin sha'anin Allah su waye? Kafirai ne. Wa idza qila lahum, idan aka ce masu, idan waye ce masu, idan annabawa suka ce masu, ittabi'u ma anzalallah, ku zo ku bi abin da Allah madaukin sarki ya saukar, ku zo ku bi Allah, ku yi biyayya da Allah, ku yi sallah, ku yi azumi, ku bauta ma Allah shi gare. Qalu, sai ka ji suna ce ma annabawa, bal, ba za mu bi ba, ba a bi, nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka sami iyayenmu suna kai ne, abin da iyayenmu da kakanninmu suke kai, to mu abin da za mu bi kenan. Shine Allah yake cewa wannan menene? Ai shirme ne. Ka tambaye su iyayen nasu da kakanninsu, aw law kana shaytanu yad'uhum, ashe ba su sani ba cewa shaiɗan ne yake kiransu, su da iyayen nasu da kakanninsu, ila azabi sa'ir, ya zuwa ga azaba, ma'ana azabar sa'ira, ma'ana azaba mai raɗaɗi mai muni. Ba shaiɗan ba ne yake bin su, yake kiransu? Shaiɗan ne. Ashe dukkan abin da ka bi, dukkan abin da ka bi wanda ba addinin Allah ba, ko da iyayenka da kakanninka suna bi, to shaiɗan ne ya ƙawata musu, ya ƙawata ma har da kai kuke bin shirme. Ana bin addinin iyaye da kakanni idan gaskiya ne, ko ba haka ba? Lokacin da Annabi Yakuba mutuwa ta zo mashi, yana rashin lafiya a Misra, dama Annabi Yusuf ya sa ‘yan uwan shi sun taho da iyayen shi da ‘yan uwan shi da dangin su kaf. Ga Annabi Yusuf, ga Binyamin ɗan uwan shi, ga Husu Yahuza, su Raubilu na ɗaya ɗakin su 10, sai ya tara su su 12. Wayannan su 12 su ne Yahudawa zuriya. Dama ba Yahude shi ne Alu Yaquba, ‘ya'yan da Annabi Yaquba ya haifa su ne ba Yahudawa, su ne Banu Isra'il. Shi Yaquba shi ne Isra'il. Sunan shi Yaquba kuma sunan shi Isra'il. Abin da ya ce masu, to ni kun ga mutuwa ta ta zo. Ma za ta'buduna min ba'di? Me za ku bauta ma a bayana? Yana so ne ya jarraba su, ya ga me akan menene ya ba su, kuma in ya tafi za su kiyaye da abin da ya ba su a kai. Sai suka ba shi labari, na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahima wa Isma'ila ko wa Ishaqa ilahan wahida.
Abinda za mu bauta ma, za mu bauta ma Ubangijinka wanda kai ma shi kake bauta ma, kuma Ubangijin iyayenka, Annabi Ibrahim kakanka kenan, da Annabi Ismail ko da Annabi Ishaq. Kuma waye? Kamar ya ce musu waye, sai suka ce ilahan wahida, shi Allah nan shi kaɗai ɗin nan tilo ɗin nan wanda shi kaɗai ya cancanci a bauta ma, shi kaɗai Allah shi za mu bauta ma. Wa nahnu lahu muslimun, gare shi ne muke miƙa wuya, muke musulmi. Daga nan sun yi samu natsuwa, ya san ya bi 'ya'yan shi akan me? Akan hanya madaidaiciya, kuma akan ta suka tafi har suka bar duniya. To kun ga ashe ana bin addinin iyaye idan gaskiya ne, idan na gaskiya ne. Amma su wayancan suna bin addinin iyaye ne amma ba na gaskiya ba. Su wannan suna bin addinin, za su bi addinin iyaye, suka ce addinin iyaye na me? Wanda yake da hujja da littafi da umarni daga wa? Da shari'a da kuma daga wa? Daga Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala da yake gaya mana cewa lallai idan aka ce masu su kafirai, ku zo ku bi Allah mana, su ce a'a, su ba za su bi Allah ba, za su bi abin da me suka sami iyayensu a kai ne. Shin ba su san cewa shaidan ne yake kiran iyayen nasu da su da kakanninsu zuwa wuta ba? Na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن يسلم وجهه, wanda ya mika za Allah subhanahu wataala nan ya kira fuska cewa wai wa man yuslim wajahu, wanda ya mika ya sallama fuskarsa. Allah yana nufin mutumin da ya sallama kansa, ya sallama ɗungurungun ɗin kanshi ilallahi zuwa ga Allah. Ka mika ɗungurungun ɗin kanka zuwa ga Allah. To duk wanda ya mika kansa zuwa ga Allah wa huwa muhsinin, yana mai kyautatawa, ya bi Allah da kyau, ya kyautata, to faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa lalle ya bi hanya mai miƙewa ɗoɗar zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kuma a sani da wanda ya miƙa wuyan shiga Allah da wanda ma bai miƙa wuyan shiga Allah bai bi zan zuciyarsa, ya bi addinin iyayensa da kakanninsa wanda ba na gaskiya ba, dukan mu dai wa ilallahi aqibatul umur, ƙarshen dai al'amarin ga Allah yake komawa. Ranar za mu haɗu gaba ɗayan mu a ina? A ranar kiyama gaban Allah. In ka samu ƙarshe mai kyau, aqibatu dar shine aljanna, to ka dace. In ka samu mummunan makoma, mummunan ƙarshe, to Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Na'am.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعكم فننبئكم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur. Shi Annabi duk abin da zai dame mu yana bata mishi rai. Kuma shi Annabi rahama, yanda Allah ya yi shi dama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah ya yi annabi ne gare mu, shi mai rangwame ne kuma mai tausayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a san shi kowa ya anshi musulunci, a san shi kowa ya musulunta. Shi ne annabin rahama. Ran shi yana ɓaci idan ya ga kafirai sun ƙi ansa musulunci.
Shine Allah yake lallasar annabi yake cewa wa man kafara, duk wanda kaga ya kafirci, ka bar shi, rabu da shi. Fala yahzunka kufru, kada kafircin shi ya bata ma da ya Rasulullah, rabu da su. Ilaina marji'uhum, gare ni ne makomarsu take. Fanunabbi'uhum, kuma mu ba su labarin ma'amilu, abin da suka aikata. Inna Allah, shi fa Allah, alimun, masani ne, bi zati sudur, da abin da ke cikin zukatan mutane. Ba abin da zaka ɓoye ma Allah. A wata aya sai ka ga Allah yana lallasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa la'allaka bakhi'un nafsaka ala an yu'minu. Wai ya Rasulullahi, kai haƙuri, wai za ka halaka kanka ne don ba su imani ba? Ka rabu da su mana, duk wanda bai imani ba ka ƙyale shi. Allah yana lallasa annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Numatti'uhum qalila thumma nadurruhum ila azabin ghaliz. Allah ya ce rabu da su, ƙyale su wa'annan kafir. Numatti'uhum, za mu ɗan jiyar da su daɗi ne, qalilan, kaɗan. Abinda Allah yake nufi kaɗan, ba wai yana nufin wai kaɗan zai ba su arzikin ba. Ko da Allah ya ba su arzikin da yawa, yaushe ne dai za su zauna a duniya? Ai kwanakin nawa ne? Ai kwanakin kaɗan ne, ko ba ka ba? Ko dai wai ta bakin mai zuhudu da yake cewa wai walau isha alfan summa alfaini ba'da wala budda yawman tasiru ila al-qabri. Wai da zaka shekara 1000 sannan ka ƙara wata 2000 bayan wannan 1000, ba makawa wata rana dai sai ka ina, sai ka mutu ka shiga cikin kabari. To ballantana ma ina zaka kai wata 1000? Sai tuna ne au saba'una au ɗaruna ko au ɗaruna ko dai haka ne, 100 da wani abu ne gama masu kai wakil. To saboda haka ko da an je da su daɗi, kaga mutum ya mutu baje-baje cikin kuɗi, a'a, za mu ɗan jiyar da su ne daɗi ɗan kaɗan. Sun manar ɗorro musanna ranar kiyama mu jefa su ila azabin ghaliz, ya zuwa wata azaba ta gallazawa wanda za su ji azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun mumini ce kuma aljanna kafir. Wata rana a Madina, lokacin akwai Yahudawa, Sayyidina Hassan ya hawo kan doki. Wata rana ya hau kilisa, yana tafiya da yamma lis, ya ci ado da fararen kaya, ya yi koren rawani nasu na shari'a. Sai wani Bayahudi ya ce mashi, ya ji kan manzan Allah, wai zai mai izgili ne nan. Ya ce, yanzu kai yanzu a cikin wuta kake, ni kuma yanzu a cikin aljanna nake. Yanzu ji ka fa kan doki cikin jin daɗi, yanzu ni kuma ji ni cikin wahala, cikin talauci. Wai wata irin magana ne kakanku yake yi haka ne? Sai ce, ai to baka haka ne mana, ai yanzu nan wurin ni cikin azaba, cikin kurkuku nake, kai kuma nan wurin yanzu kai ai cikin aljanna kake. Sai ce, mene me kake nufi? Yace, baka gane maganan ba ne? Yace, ai idan muka je lahira, ni da na ba da gaskiya da Allah, na bi Allah, in na ga rayuwar da Allah zai sa ni ranar kiyama cikin aljanna da zai bani na jin daɗi, zan tabbatar da cewa duk inda nake a nan duniya shigar kurkuku nake. Kai kuwa da kake bin Allah, in ka ga wutar da Allah zai jefa ka, to za ka tabbatar da cewa da ka shiga wutar nan za ka ce to lalle da an baka a nan duniya, nan cikin aljanna kake. Wannan magana ta yi daidai? Ta yi daidai mana, ta yi daidai. To haka abin da yake. Duk wani jin daɗin da zaka ga musulmi mumini yana yi, an ba shi gida, an ba shi gidaje, an ba shi mata, an ba shi 'ya'ya, an ba shi mukami, ga dukiya, ga motoci, ya ci wannan, ya sha wannan, ya to duka wannan abin da ka gani, to wallahi idan ya je aljanna cewa zai a nan duniya a kurkuku yake.
Allah yana cewa manzon Allah, idan ka ga ɗan aljanna ranar kiyama a aljanna, idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Sai ai wallahi ya Rasulullah, idan ka ga ɗan aljanna ranar lahira sannan ka kalle shi, lalle za ka ga irin wata irin ni'ima da yake ciki da kuma wani mulki mai girma. Allah ka ba mu aljanna alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Allah ce ya Rasulullah, wayannan fa kafirai, wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su kai, man khalaqa samawati wal arda, shin wai wane ne ya halicci sammai da kasai, waye? La yaqulunna, wallahi cewa za su yi Allah, ai Allah ne ya halicce su. To ganin wannan ya Rasulullah, jin wannan, in suka gaya maka haka, kulka ce alhamdulillah, ce godiya ta tabbata ga Allah, ka san dai kana kan gaskiya ne. Bal aksaruhum la ya'lamu, da yawa yawan su ba su sani ba ne, ba su san Allah ba, ba su sani ba ne. Na'am.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Lillahi ma fi samawati wal ard inna Allah huwa al-ghaniyyul hamid. Ma fi samawati, duk abin da ka gani a sammai, ya Rasulullahi, ka je saman nan har fada Allah ka je, ka ga abin da ka gani, ka ga mala'iku ko afatumarunahu ala ma yara, kuna jayayya da shi ne akan abin da ya gani. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyin. Ya nuna masa ko bai nuna masa ba? To duk abin da ke sammai, Allah ya ce lillahi, nashi ne, ba mai wani abu. Mafil ardi, duk abin da ke kasai, lillahi, na Allah ne, wallahi ba mai wani abu. Saboda haka wani a ce wani Allah ne ko wani abu Allah ne, ƙarya ce kawai. Da kai da kaya duk mallakin waye? Duk mallakin waya. Babu mai wani abu. Saboda haka komai a sama, komai a ƙasa na Allah. Kuma shi inna Allah, shi Allah huwal gani, shi kuma mawadaci ne, wanda shi cikin wadatarsa babu talauci. Mawadaci ne na ƙarshe shi Allah, ga ɗumbin wadatar, ga kuma babu abin da zai ya wadatar, sai dai ya bawa, sai dai ya ba bayansa. Saboda haka shi sa kawai mu roƙe shi ya ba mu. Wani mutum ya bugo min waya nan nan, a mutane sun zo da tambayoyi daban-daban, amma kuma ka ba su magani ɗaya. Sai ce eh, haka Allah ya ce a cikin Alkur'ani. Allah cewa ya qulu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina ko wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah cewa yi wa qulu astaghfiru rabbakum, ku yi ta istighfari, ku yi ta istighfari ga Ubangijinku, innahu kana ghaffara, lallai shi Allah shine mai gafara, yursilis sama alaikum midrara, idan kuna yawan istighfari zai ta zubo muku da ruwa daga sama, wa yumdidukum bi amwalin, idan kuna yawan istighfari zai ba ku dukiya, wa banina, idan kuna yawan istighfari zai ba ku haihuwa, wa yaj'al lakum jannatin, in kuna yawan istighfari Allah subhanahu wata'ala zai yalwata muku da kayan lambuna na gonaki masu kyau. In kuna yawan istighfari kuma wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ba ku koguna da tafkuna wanda za ku yi ta noman rani a ciki. Duka da me?
Duka daga istighfari. Saboda haka ‘yan uwa, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Allah subhanahu wataala zai mana ne, zai ba mu abin da muke nema. Shi Allah mawadaci ne kuma abin godiya, alhamid, abin godiya na.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Allah madaukin sarki ya yi wata magana wacce ya kamata mu tara hankalinmu mu gane me Allah yake nufi da wannan ayat. Yace walau annama fil ardi min shajaratin aqlam. Allah ya ce da a ce duka itatuwan duniya za a mai da su alƙalumma. An fahimta? Da itatuwan duniya da kararen duniya da gambobin duniya, ai gamba ma da kara ai duk itatuwa ne. To da wa'innan itatuwan da kuke gani duka a maida su alƙalumma. Sannan kuma wal bahru ya muddu, sannan a ce duk manya-manyan ocean ɗin duniya, manya-manyan tekunan duniya, su kuma su kasance tawada min ba'di sab'ati abhur. Ma'ana Allah yana ce mana akwai ocean, in aka ce ocean, manya-manyan tekuna da suka kewaye duniya guda bakwai ne. Yanzu mu nan a Afirka ba muna da Atlantic Ocean ba? Wannan Atlantic Ocean shi ne ya tafi har America, shi ne ya mazgaya har gabashin duniya. To ire-iren wa'innan Atlantic Ocean ɗin Allah ya ce mana guda bakwai ne a duniya, banda sauran irin Nile, Niger ko Senegal, Congo, Orange, Limpopo, Zambezi, banda irin su, su ma bakwai ne. Yanzu mu nan ba muna da River Niger ba? To ba River Niger ba, ita River Niger ba ta haɗu da tekun Atlantic na Lagos ba. Wayannan rivers ne. To da su rivers ɗin wanda wala sun samo wutsiyoyinsu ne da wayannan tekuna, wallahu ta'ala ala ala. To da duka wani tekun duniya a mai da su mai tawada, mu kuma mutanen duniya kowa ya ɗau alƙalami a ta rubutu. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, ba za mu iya gama rubuta kalmomin Allah a cikin kwana 6. To sai Yahudu mu gane Allah yana mana magana na cewa ma khalqukum, halittarku bata kasance ba wata abin wahala, wala ba'sukum, ta da kuma bai zama wani abin wahala ba. Dukkan su da halittar ku da ta da ku, illa ka nafsin wahida, kamar dai busa ce guda ɗaya, ku zama kawai ku zama. Allah ba shi Allah wai ba sai ya ɗauko kaza da kaza ya haɗa ya kaza ba. Allah mai iko ne na ce ya ruwaita inna ma amruhu, shi lamarinsa yanda yake, idza arada shay'an, idan ya nufi, irada kenan ko irada nufi, idan ya nufi ya samar da wani abu, wa inna ma yaqulu lahu, abin da zai ce ma abin shine kun fayakun. Kun ɗin nan ya ma zama kun din shikenan, abin ya zama shikenan. Shi fa Allah, inna la, shi Allah sami'un, mai ji ne, basiru, mai gani ne, babu abin da ke ɓoyuwa ga Allah. Na'am.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Allah ce alam tara, ba ka gani ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Alam tara, ba ka gani ne kai mutum, ni da kai mu duba mana. Annallaha, shi fa Allah, yulijin laila, shi ke fito da dare, ya cirato dare, fin nahari, a cikin rana, wa yulijin nahara, kuma ya fitar da rana, fil laili, a cikin dare. Muna cikin yanzu nan duk muna ga rana nan muna gani tafiya take, tafiya take, tafiya take, dan sai Allah ka ga ya kauda ta, ya fito da dare. Muna cikin dare, da gari ya waye sai ga gari na haske, sai Allah kuma ya fito da rana a cikin wannan daren da yake ciki. Wannan hikimar abin lura ce. Wai kun san abin da Allah ke ne? Yana fitar da dare daga cikin rana da fitar da rana daga cikin dare. Dare daban, rana daban. Amma me yasa ba mu ganin cire dare a rana da kuma cire rana a cikin dare? Ana gani? Ba a gani kawai. Sai dai abin ya zamanto a cikin umarnin Allah kawai. Da kamata yayi a ce tsakanin in za a cire dare da rana, a ce an samu wani gap tsakanin fitar rana da shigowar dare, ina fata fahimta, ko kuma a samu wani gap tsakanin fitar dare da shigowar rana. Amma da yake gwani ne mahaliccin, mai hikima ne, da yake isasshe ne mabuwayi, sai ya ciro daren daga cikin ranar ba tare da kaga ka ya ilahi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya isa da isa shi. Mu gane wannan, Allah yana ba mu wani misali ne mai girma. Yanzu tsakanin ɗauke wuta da dawo da wuta ana ganewa? Ana ganewa. Da yake ba Allah ke yi ba ko aikin bature. To amma in Allah ya tashi ya ciro duhu cikin haske, ya ciro haske cikin duhu, ba ka ganin alamar ya ma aka yi. Kawai a hankali wannan zai janye, wannan ya shigo, hankali wannan zai janye, wannan ya shigo. Kudura ilahiya kenan. Me wannan wallahi shine mafi cancantar mu duka mai masujada mu bauta mashi, kuma mu duka mai godiya game da ni'imar da yi mana na musulunci da kuma ni'imomin da ba mu iya ƙirga. To Allah shine ke yi mana wannan. Wasa hara shamsa wal qamar, kuma Allah shine ya hura ma rana a rana kuma da wata, rana da wata, kullum dukkan su yajri, suna tafiya ne, ila ajalin musamma, ya zuwa wani lokaci wanda shi ya san lokacin kuma ya yi musu lokaci. Wai idan an yi kusufin rana ko kusufin wata, rana ta kama wata ko wani, a'a, kowanne yana tafiya ne. Kun ga Allah nan yana ce mana kullun ya jiri, dukansu tafiya suke, ila ajalin musamman. Amma wai sai bature ya ce maka a'a, wai rana tsaye take, saboda tsabar ƙarya, wai duniya ce ke juya. Wallahi ƙarya ne. Bai yiwu Allah ya mana ƙarya a cikin Alƙur'ani, kai bature kai mana gaskiya, ƙarya ne. Allah ya ce mana wa shamsu tajri, sannan ka ce mana wa shamsu taqifu. Waye mai gaskiya? Allah ne mai gaskiya. Kai ba Yahudi da Nasara, ku ne makareta. Shi ne kawai. Dole ne imani da abin da Allah ya abin nan. In duniyan nan ce ke juyawa, yanzu da gidajen mu a shekarun nan, ka shekara 50 da wani abu ko 60 da wani abu, gidanku inda yake kallo yana kallon yamma, yana kallo, kuma a ce ma duniya ke juyawa. Sannan kuma kullum ka daga kai kana kallon rana tun da zaba inda gudu tana tafiya ri ga ta an jima faɗuwa za ta yi, sannan ka ce mana wai rana tsaye take. Ina hankali ma zai iya baka wannan? To dole mu imani da abin da Allah ce, wa shamsu wal qamaru kullum yajri ila ajalin musamma.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana hadisi cewa kullum rana na fitowa daga gabas, tana faɗuwa ina? Yamma. Kuma mu gane tana fitowa ne fa kullum daga ƙarƙashin al'arshin Allah. In kuma ta faɗi yamma, tana faɗuwa ne ƙarƙashin al'arshin Allah. Kuma kullum idan za ta fito sai ta nemi izini daga wa? Daga Ubangijinta. Allah, lokaci ya yi, zan fito. Allah ya ce fito. Tun da Allah ya ƙagi duniya haka yake. Annabi ya ce amma wata rana na nan zuwa, ranan nan bayan ta faɗi, idan za ta fito za ta ce ma Allah, to Allah, zan fito. Sai ce a to ba ta yadda ka sa fito ba, yanzu fito daga nan yamma ki faɗi gabas. Nan ma duniya ce ke tsaye ko duniya ce ke motsa? Amma kamar yadda na saba faɗi a nan makaranta, in sun rubuta ma rana tsaye take dan ka ci jarabawa, rubuta ƙarya ce suka gaya maka, ka rubuta masu ƙarya su baka maki. Nan da ka ce masu wa shamsu tajri, zero, wala zero za su rubuta ma wannan kawai ka rubuta masu. Amma imanin ka ya baka cewa lallai rana tafiya take, kuma kullum ya jiri ila ajalin musamma. Wa anna Allah, shi Allah, bima ta'maluna khabirun, duk abin da kuke aikatawa Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Na'am.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Wannan ya ishe mu kawai. Duk wannan abin da Allah ya gama a wannan ayar ma kawai wacce muka gama karantawa. Allah ya fitar da dare daga cikin rana, ya fitar da rana da cikin dare, rana da wuta suna tafiya ne zuwa wani lokaci wanda kuma zai riƙe abinsa. To mu gane zalika, wannan yana nuna maka cewa bi anna Allah, cewa shi Allah maɗaukakin sarki, huwal haqqu, shine gaskiya. Amma Allah, duk abin da ba Allah ba, ba gaskiya ba. In dai zaka bauta ma wani abu ba Allah ba, to ƙarya ne. Allah ya kira abubuwa huɗu da gaskiya. Ya kira kanshi da gaskiya, cewa Allah shine gaskiya. Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya kuma as-sadiqul masduq, mai gaskiya, mai zama da gaskiya. Allah ya kira addinin musulunci gaskiya, cewa wannan addini addinin haq, addini ne na gaskiya. Kuma Allah ya kira Alqur'ani da cewa Alqur'ani shine gaskiya. To mu gane Allah fa shine gaskiya. Bautar Allah ita ce gaskiya. Allah shine mafi cancanta a bauta ma saboda shine gaskiya. Kuma wa anna ma yad'una min duni, amma duk abin da suke bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, Allah ce albaɗi, ƙarya ne, aikin banza ne, shirme ne. Allah shine gaskiya. Kuma wa anna Allah, shi Allah, huwal aliyyul kabir, lalle shi Allah shine maɗaukaki, alkabiru, Allah shine mai girma, maɗaukaki a burbushin komai, kuma Allah shine mai girma. Ina ganin za mu tsaya a nan ko za mu ɗan rage minti 5 mu an fara karatun da wuri. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka mu shehunanmu da alhairi. Abin da muka faɗi daidai da gare ka ne, Allah ka ba mu ladashi. Kuskuren da muka yi da gare mu ne, Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu na gida, na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka mu da lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka biya mana bukatun mu na duniya da lahira. Allah ka saka wa malaman mu da alkhairi. Wannan hanya da suka dora mu, Allah ka sa har mu mutu muna kai. Allah ka ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Duk addu'o'i da kuke mana bayan Allah, masu sauraron karatu muna ji, kuma Allah cikin iyayenku, Allah kuma ya saka muku da alheri, ya biya muku bukatunku. Waɗanda muke karatun nan tare da su a kullum da kuma baki da muke gani yau da kullum, to Allah ka tara mu a ladar, ka biya ma kowa bukatun shi.
Duk wanda iyaye suka rasu, Allah ka gafarta musu. Wanda suke da sauran iyaye, Allah ka sa su rabu da iyayensu lafiya. Masu sauraron mu cikin gidan rediyo kuma, Allah ya haɗa mu da ku a cikin ladan, kuma Allah ya yafe muku, ya yafe mu iyayenku, ya biya muku dukkan bukatunku. Alfarma shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.